Sirrin hana, ko in ce sirrin family planning ba tare da ka sha magani ba, ba tare da kin sha magani ba, sannan ba tare da an miki allura ba. Ka tsaya, ki tsaya, ki saurara, ko ka yi wa iyalinka ko kuma ki a kan kanki. Ga wadda take so ta yi family planning ba tare da ta sha wani ƙwaya ba ko wata allura ko kuma an sa mata wani abin da zai zo ya zama mata illa nan gaba, to ta tsaya fa ta ji, kuma wallahi, wallahi, wallahi yana yi. Wannan kaɗa'an ne ma, kaɗa'an ne. In dai kin yi, to kin ke da ɗaukar ciki har sai sanda da kanki kika warware wannan abun. Akwai baiwa da Allah ya wa jemage, wanda shi a baiwarsa kashinsa ma magani ne, tun daga kan farcen ƙafar kansa har zuwa gashin da yake kansa, akwai yadda ake tasarifi da shi, wadda in baka sani ba ne baka sani ba, in kuma ka sani kawai ka wuce wajen. Da haka ga 'yar uwa mace wadda take so ta yi tsarin iyali, wadda ba ta son ta sha kaza ko kuma ta sa kaza a jikinta ko kuma a yi mata allura. So wannan dama ce, ki sa a nemo miki kan jemage, ki yi laya da shi, sai ki sa a ƙarƙashin gado. Ko kuma ma in ma ba za ki iya ajiye shi a ƙarƙashin gado ba, to duk sanda dai za a kusance ki, ya kasance yana jikinki, ya kasance yana jikinki. To cikin yardar Allah, wallahi in dai yana tare da ke, ko a ƙarƙashin gado, ko a jikinki, ko kuma a inda dai za a yi wannan kusantar, to wallahi alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ke babu ɗaukar ciki in shekara nawa za a yi haka, har sai kin ɗauki wannan abin kin matsar da shi daga kusa da ke. ‘Yar uwa, in kin ji daɗi, ki sharing, ki comment da sallallahu alaihi wasallama saboda ‘yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.